Da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To, a ci gaba da kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa da kuma masu goyon bayan 'yan takara a zaɓen gwamna da za a yi na jihar Kano. A yau muna tare da Mustapha Naburaska, wanda jarumi ne a masana'antar fina-finai ta Kannywood, kuma mai bayar da shawara ne ga gwamnan jihar Kano. Haji Mustapha, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Yawwa, barka da warhaka, da kai da masu sauraro ne muku fatan alheri.
Ku a ɓangaren ku na jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Kano, ya kuke kallon yadda zaɓen nan zai kaya ne?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Kusan ɗan takararmu ya yi siffa da mutanen kirki da kuma mutanen arziki, kuma mune masa kyakkyawan zaton idan Allah ya bashi zai iya fitar da kitse daga rogo. Kuma babban abin jin daɗi shine babu abin da ya fi daɗi ga al'amarin rayuwa al'umma su jingina lamarinsu ga Allah subhanahu wata'ala. Ba mu da wani zaɓi face zaɓin da Allah yi. Duk abin da Allah yi shi ne daidai, Allah baya sabon aiki. Domin duk inda ɗan takarar mu ya je, kalmar da yake faɗa idan ba alkhairi ba ne kada Allah ya bashi, in shi ne mafi alheri Allah ya bashi. To ko kaga mu mabiya ya zama dole mu ma mu koyi da su manya da suke wannan abubuwa. Duk abin da Allah ya zaba wa jihar mu, jihar Kano, shi ne daidai, kuma ko menene za mu karɓe shi domin mu musulmai ne.
Ana ganin wasu jigajigai a siyasar suna sauya shiga daga jam'iyya ta APC suna komawa NNPP da ake ganin tana da ƙarfi sosai a Kano, kamar gwiwa ku ta fara yin sanyi kenan kawo yanzu?
Ai ko kaɗan babu inda gwiwa za ta yi sanyi. Dama ita siyasa ai haka ta gada, ai har ranar zaɓe ba za a daina fita ba. Don haka wanda ya gaba bai samu gurbi ba a jam'iyyar APC zai tafi NNPP, wanda bai samu gurbi a NNPP ba zai tafi jam'iyyar APC, wanda bai samu gurbi a AD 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 mai littafi zai iya neman wani gurbin ya dawo, wani kuma zai tafi gurin mai littafi. Dama haka tsarin yake. Amma babban abin da ake so shine babu abin da ya fi ka riƙe kimarka da mutuncinka da darajarka da ake a cikin jiha guda ɗaya. Kar ka tallata mutum ka dawo ka saki wanda ka tallata, ka sake kamo wani ka ce kana kira ga masoya ko yan uwa da abokan arziki su zo su zaɓe shi. Mutane ba za su yarda da kai ba. In har kai tallan wani a jiha, to ka haƙura. In ka ga akwai wasa a cikin lamarinsa, ka fita ka bar gurinsa ka koma gefe. Amma in ka tsallaka wani guri ka ce ga wani na sake cewa na kawo muku tallansa ku zo ku zaɓe shi, mutane ba za su yarda da kai ba, domin mutane masu hankali ne kuma akilai ne.
Mustapha Naburaska, wannan kamar wani zai iya fassara ya ce kamar kana shagube ne ko menene, shin me kake nufi ne da waɗannan maganganu naka?
A ko kaɗan ba ma shagube, musamman ni. Ai ni duk abin da zan fito ina fitowa in faɗe shi direct. Sako ne wanda yake na gaskiya, ita kuma gaskiya ba a ɓoye gaskiya, bayyana ta ake. Ta ina za ka fito ka kalli 'yan siyasa ka gaya musu cewar wai girmanka akwatinka? Lallai ne ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa? Bai zama dole ɗan siyasa sai ya ci akwatinsa ba. Haka za bai zama lallai ɗan takara da yake takara a wani lokal gamman a yankin sa ba ya ci ba, amma Allah yana iya bashi a wasu guraren da in aka harkaɗa kalma zai zama zai kuma samu, kuma ƙarshe a bayyana shi a matsayin ya ci zaɓe. Amma idan ka fito ka yi wani cewar girmanka akwatinka, wanda suka taho da mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje shekara 15 ko shekara 8 su ne masa hidima, idan ba su ci akwatinsu ba shi kenan sai a ce ba za a ba su mukami ba in an samu gwamnati. Wannan zance an yi adalci?
Shin duk waɗannan abubuwa me kake son ne ka ce ne a takaicewa kake zargi, kuma me yasa kake zargin abubuwa haka nan ne?
Babu mai zargi, ba zargin da nake shine sauraro. In kai baka san da wannan bayanin ba, mai sauraro zai iya fahimtar bayani na inda nake dalla dalla, domin duniya ake yi wa wannan bayanin. Shi kullum so ake zance na gaskiya, ku tsaya akan gaskiya. Yanzu akwai a cikin mutanen mu, matan mu da yan fim na Kannywood, akwai yarinya da ta fito ta ce tana kira ga masoyanta su zaɓi, su taya ta zaɓar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba fa laifi ba ne, amma akwai wanda ƙarfinsa ya kai ya faɗa, akwai wanda ƙarfinsa bai kai ya faɗa ba, akwai wacce ƙarfinta ya kai ta faɗa, akwai wacce ƙarfinta bai kai ta faɗa ba. Domin duk lokacin da kake so ka kira ga mutane su zaɓa abin da kake so.
Kalilan. Yanzu idan ka shiga comment section na ita wannan yarinya ko wa'annan mutane da suka taya ta cewar tana wannan kiran, comment ne mara daɗi.
Ko waɗannan mutane da kake ganin sun dawo jam'iyyar APC ba da jimawa ba kuma suna son a zaɓi ɗan takara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kake zargin kamar suna goga mushi kashin kaji ne haka a wurin masu zaɓe a jihar Kano. Wasu za su ce ai a siyasance babu wanda baya son karuwa. Shi me yasa kai kuma kake nuna dare-dare da shakku akan wannan karuwa da ta sami?
Ai a rayuwa kowa karuwa yake so. Kar ka manta, ai a baya ni ma dan adawa ne. Aka kuma zo aka daidaita da ni, na dawo na rungumi tafiyar ka'in da na'in. Ai ba laifi ba ne, amma so ake duk abin da za a yi, a yi abin da yake bisa ka'ida da cancanta. Wannan tallan da waɗannan mutanen da suka dawo suke, wallahi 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 ko ka fara ba zan ba. Tallan yana kama da mugunta, tallan yana kama da wata fuska fuska biyu. Talla ne wanda kana so ka tallata wanda kake so a zaɓa, amma kana yin shi da kamar ka tunzura masoyi ko magoya baya. Yanzu na gama gaya ma, na ce yanzu wanda suka taho da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wasu suna tare da Ganduje shekara 30, wasu 25, wasu 15, wasu 10, wasu shekara 8 nan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma suna ba wa Ganduje gudunmawa daidai gwargwado. Idan ba su ci akwatinsu ba, in an yi nasara sai ka ce kada ɗauki mukami a ba su saboda ba su ci akwatinsu ba. Kuma ka ce yau za ka yi waƙa ka kama sunan mutum, to idan ka yi waƙa ka kama sunansa, me za ka ce? Mu kenan kullum jihar Kano wasu daga cikin mutanenmu a raina muke da mu da iyayen gidanmu da shugabanninmu. Yau a zagi A, gobe a zagi B, jibi a zagi C, gata duk yadda ka kai har sai an je ƙarshen Z.
Amma Mustapha Naburaka, abin da
Ya kamata idan shugabanninmu su ma ba kar ka kaɗe ni, ya kamata idan shugabanninmu su ma za su hankalta duk abin da aka zo wanda ya saba daidai ko wanda za a yi waƙe a ci mutuncin wani, to mu yi haƙuri mu jingine shi a gefe, a ja hankali, a yi nasiha da Allah. In za ka yi waƙa ko in za ka yi jingil, kar ka yi jingil da sunan za ka taɓa muhibbarsa, kar ka yi waƙa da sunan za ka zaɓi wani jagoranci.
wasu za su zarge ka da cewa wasu za su zarge ka da cewa kamar da daɗe tsamar da ke tsakaninka da mutanen nan ne da suka dawo wurin Nasiru Yusuf Gawuna a baya-bayan nan ita ce ta taso, ba ka son ku haɗu ku haɗa hannu domin ku ciyar da ɗan takarar nan gaba, kana ganin kamar sa matsayin barazana.
Idan ka yi matsala ne. Malam Dr. Nasiru Yusuf Gawuna arziki ne ba ɗan kankani ba ni a gurina. Wallahi ba ni da burin yau in Nasiru Gawuna ya zama gwamna a Kano a sake ɗaukar mukami a bani a jihar Kano. Wallahi tallahi ba na buƙata, alhamdulillah, ai an wuce gurin, sai dai kuma mu tafi next. Ni ba na cikin wannan burin, amma ne muna son mu yi abin da al'ummar jihar Kano kowa ransa zai masa daɗi kuma za a ji nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa muke kira ko ranar zaɓe mutum ya fito ya zaɓi wanda yake so. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a san da yake so a lokacin da ya so. Don haka in ka dangwala sai ka bi abin da ka zaɓa da addu'a. Ba wai ja wa ɗan takara ina zuwa.
Amma kuma wannan ba yana nufin wasu za su zarge ka da cewa kai kanka baka goyon bayan Dr. Gawuna din ba kenan haka, tunda kana cewa mutum wasu su zaɓi wanda suke so, wanda kuma ana ganin mutane irin ka suna cewa a zaɓi ɗan takararsu ne duk yadda za a yi.
Dutsen kura ba za ka hana ɗan adam ya faɗi albarkacin bakinsa ba. Babu ɗan adam ɗin da ka haifa ko ka gada da za ka ce masa wane ga abin da nake so ka yau, ko ɗanka da ka haifa a cikinka, ɗanka da za ka gwada kiransa yanzu ka aike shi na ɗaya, ka aike shi na biyu, ya ga wani abun wasa a gaba, to ko ɗanya ne sai a fuskarsa ta nuna wancan wasan yake so yi.
Wasu suna cewa ku da kuke 'yan asalin jihar Kano kuna da kamar wata ɗabi'a da take kama da kyamar baki. Ga bashin gorin da ake yi, ga kuma irin abubuwa haka dai da wanda ya kasance ko mutum ya zo ya shekara nawa ne a cikin birnin Kano, in kun tashi sai ku masa wani gori haka, kun nuna masa iyakarsa.
Eh,
To ƙarshe, me za ka ce ga masu wannan tunani da wannan zarge-zargen da ake muku, kuma gashi kai ka zo kana sukar wasu da ake ganin su bayan asalin jihar Kano ne ba, amma yanzu Suna ba da gudunmawa ga wurin ci gaban jihar Kano.
Ba za ka hana ɗan adam ya faɗi albarkacin bakinsa ba. Amma abin da nake so da kai ka fahimta, babu ta inda za a yi mu mai gorin gari ko mu bari ɗaya gorin gari. Arzikin ƙasa da jiha baki. Mu kanmu da muka zo duniyar ai baki ne. Ya za ka yi wa bako gori? Da kasa fahimta fahimta ce. Wani yana da damar da zai iya wannan, wani ba shi da damar da zai. Cikin wanda ba su da dama har da ni. Ni ba zan iya kallon ɗan adam masa gorin gari ba. Dan ni ma bako ne, ina zuwa cin arziki a wasu garuruwa da dama, ina zuwa kasuwanci na wasu garuruwa da dama. In har za a yi mun gori a can ban ji daɗi ba, haka za ni ma in na zo jihar ta bai kamata in kalli wannan masa gori ba. Kawai abin da ɗan adam ya
Amma na Buraska, kamar mutumin da yake da akalla 'ya'ya tara a jiha ya shekaru haka, a kira shi bako? Anya kalmar ma ka kira irin mutumin da yawan a matsayin bako, ba wani zai ce nuna kyamar baki ba ne?
To kar kai min describing ko kai min mentioning, tunda ban yi describing ba, ban yi mentioning ba. Kaga kar ka zo ka tsargu. Ina gaya ma mu aminan juna ne, abokan arziki ne, abokan neman arziki ne, uwar mu ɗaya uwar mu ɗaya. Amma ina son kullum mutum ya dinga yin abin da al'umma za su yi masa son barka, ba ka yi abin da kullum al'umma za su zage ka ba. Dukkan mu nan ba mu wuce kuskure ba, ba mu wuce a zage mu ba in mun yi abin zagin, ko in ce mun yi a baya misali. Amma kullum so ake yi ya zamanto ana duba tsara, ana kuma duban bakin gatari. Babu ta inda za a yi ni in na tabbatar ƙarfi na ko kima ta bata kai ba in fito in tallata wani shi a zaɓe shi, kar in ja masa bakin jini sai in koma gefe. Yanzu wannan magana da nake, ai duniya ta sani. A tafi a je a duba comment section ɗin kowa da kowa a cikin a gani yabo ne ya fi yawa ko zagi ne ya fi yawa. Daga nan ya kamata mutum ya dinga wa kansa alƙalanci kullum ko da yaushe, ba don komai ba, domin maslahar al'umma ake so da kuma zaman lafiya.
To Alhaji Mustapha na Buraska, mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kano kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, DW Hausa tana maka bangajiya da ka kasance tare da mu a wannan lokaci.
Ni ma.